مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Buguyatul Mustafid, sharhin Muniyatul Murid na Shehu Muhammad Al-Arabi ibn Sa'ih radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu tashi inda yake bayani akan baitukan da yake cewa wa min ru'yatin nabi al-hadi wa hayya ladayhim gayatul muradi wa anhu la yajibu lamha basarin ya qazaftan fayalahu min manzili. Baituka huɗu ko? Na'am, muje.
نعم. ومن ذلك أيضا كرامته الباهرة الشائعة المتواترة.
Ya ce haka kuma yana daga cikin wannan abubuwan da ya kawo, wato karamar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, karamar wadda take mai gigitarwa, wadda take sha'i'a ta wadda kuma take mutawatira.
وهي ما بشره به سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وضمنه له من فضل الملك الوهاب.
Shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi masa bishara da shi kuma ya masa zamanarsa. Wannan duk daga fadala ne ta wanda yake almalukul alwahabu, Allah kenan.
من أن من رآه يوم الاثنين أو يوم الجمعة يدخل الجنة بلا حساب ولا عقاب.
E, karama ku da Allah ya masa shine duk wanda ya zama ya gan shi a ranar Litinin ko kuma ranar Juma'a zai shiga aljanna ba da uquba ba, ba da hisabi ba. Kullum abin da nake faɗa, wannan yana daga cikin, ko kuma in ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar ga haka. Daga cikin mumine ko daga cikin bayan Allah akwai wanda Allah yake ba shi irin wannan karamar, kamar yadda Allah yake ba da karama a duniya ya ba shi karama a lahira. Shine hadisin Turmuzi, wanda hadisi ne hasani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake faɗa alaihi salatu wassalam, yake cewa inna min ummati laman yashfa'u lil qabilati wa minhum man yashfa'u lil usba wa minhum man yashfa'u lil fa'am minan nasi hatta yadkhulul janna. A cikin al'ummata akwai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bai ceton kabilarsa gabaki ɗaya, sai a ce duk kabilarsu ya cece shi. Wa minhum man yashfa'u lil usba, wani kuma sai a bai ceton jama'ar su gabaki ɗaya, duk irin jama'ar su gabaki ɗaya sai a bashi ceton su. Wa minhum man yashfa'u lil fa'ami minan nasi, wani kuma tarin mutane ma da yawa za a sanya masa a ce duk ya cece su ya kai su aljanna. Kaga wannan ya tabbatar da wannan ru'ya ko da auliya wannan hadisi, ko kuma hadisin Muslimu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda mun sha kawo shi a wannan majalisi, wanda yake cewa yake bayani yake cewa a cikin hadisin, irin jayayyar da kuke yi a nan duniya ba ta kai irin jayayyar da mumine za su yi da Allah a ranar tashin alkiyama ba. Yawwa, yake cewa bayan aljanna sun shiga aljanna, ɗan wuta sun shiga wuta, su mumine sai su ce ya rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yusumuna ma'ana qad adkhaltuhum an-nara. Yan uwanmu suna azumi tare da mu, muna hajji tare da su, muna kuma ya Ubangiji ka shigar da su wuta. Sai Allah ya ce izhabu fa akhruju man arabtum minhum. A cikin nassan hadisin Muslimu, ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi daga cikin wutar. In dai ka san shi to ku fito da shi daga cikin wutar. To don haka wannan abu ne wanda shari'a ta tabbatar cewa a alƙiyama akwai bayan Allah da Ubangiji zai ba su ceton wanda duk suka san shi. Kawai ka san mutum to ka je ka cece shi, amma fa an san akwai sharaɗin imani, tunda ba wai zancen kafiri ake ba. Inna Allaha harramal jannata alal kafirina, wannan kafiri ba shi ba rahamar Ubangiji, sharaɗin imani. Ka gani yanzu ko wanda ya haddace Alkur'ani, Ai a ran tashin alƙiyama ya tabbata a cikin hadisi ingantacce Allah zai bai ceton mutum 10, waɗanda kuma mutum 10 nan daga cikin danginsa kuma sun cancanci shiga wuta. Hadisin Ibn Majah, hadisi ne hasani ko ya tabbatar da haka. Man hafizal qur'ana, duk wanda ya haddace alqur'ani, Ubangiji zai bai ceton mutum 10. Farko adkhalahul jannata, shi kansa Allah zai shiga da shi aljanna. Sannan Allah zai bayi ceton mutum 10 wanda duk qadis tawjaban nara, duk sun cancanci shiga wuta saboda albarka hadda alqur'ani dai. Yawwa, za a bayi ceton su ya shigar da su. To irin wannan ne wannan abin da aka faɗa ga Shehu radiyallahu ta'ala an cewa wanda ya gan shi Litinin ko Juma'a zai shiga rahamar Allah, ai shafa'a ce, ceto ne. Yawwa, kuma ya tabbata a cikin nasoshin shari'a daman cewa auliya'u malamai dukkanin suna yin ceto a ranar tashin alkiyama. Yawwa, shine duk shine faɗin Shehu da yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila butani, duk zaka dora shi akan wannan, zaka dora shi akan wannan ceto ne ai da Ubangiji yake ba bayan Allah. To kuma ba mamaki don Ubangiji wani a nan duniya Allah ya sanar da shi haka zai yi ceton, ba mamaki, ja'izi ne, ba mai kora haka. Tun daga shi azzairu akhahu wanda ya zo a cikin hadisin Muslimu, wanda Ubangiji ya ajiye masa wani mala'ika akan hanya, har yake cewa inni rasulullahi ilayka bi anna Allah qad ahabbaka, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ka, Allah ya aiko ni cewa Ubangiji yana son ka. Kaga tun a nan duniya ya san cewa shi mahbubullahi ne. Saboda haka dan bawan Allah ya san cewa Ubangiji ya ba shi wata karama ko alahira, wannan ja'izi ne, Allah zai iya sanar da mutum. Na'am.
فهذه ثلاث كرامات أشار إليها الناظم رحمه الله في هذه الأبيات، في هذه الأربعة أبيات.
Ya ce to wa'annan karamomi guda uku shi annazumu Ibn Babal Alawi kenan ya yi ishara da su ne a cikin wa'annan baitoci guda huɗu.
فأما الأولى فالغرض منها ما اختص به سيدنا رضي الله عنه من الاجتماع بسيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
Amma ta farko, wato buƙata gurin kawo ta shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci Maulanmu Shehu Tijjani da ita, shine na haɗuwarsa da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan, yawa ya ƙazatan haɗuwarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan karama. Na'am.
ومشافهة.
Kuma baki da baki.
وسؤاله عن كل ما يريد السؤال عنه.
Da kuma irin roƙon da ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ga duk irin abin da yake buƙata.
ومشاورته في جميع الأمور.
Da kuma neman shawara da yake ga hadara Muhammadiyya a cikin dukkanin abin da yake nufi. Wannan duk babi ne na karama Allah yake ba wanda daga cikin bayan Allah. To Allah ya wa Shehu Tijjani haka.
والتربية على يديه.
Da kuma yin tarbiyya a hannun a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan ba abin da shi baka tura abu, baka inkarin abu, sai inda ga abu ƙarra inda ya wuce karo da wani nassi zahiri, Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah, ko kuma ya keta ijma'i. To wannan duk wanda ya zo da shi sai a ce ba a yadda ba, in dai abu ya saba da faɗin Allah ko faɗin manzon Allah. Amma don wani wanda yake wani bawan Allah mu'tabari ya zo da wani faɗi, ba a ga inda ya kauce wa Alƙur'ani, bai kauce wa sunnar Manzon Allah ba, ba dama ka yi inkari. Yawa, ba haka kawai ake yin inkari ba. Shi inkarin kansa akwai sharaɗan yin inkarin. Yawa, sai in ya saba zancen Allah, ya saba zancen Annabi, sai ya ajiye shi. Amma in bai saba zancen Allah, bai saba zancen manzon Allah ba, ba dole ne ka yadda ba. An fahimta? Ba dole ne ka ɗau, amma baka dama da za ka yi inkari. Idan ka ci ta ani wannan magana ban fahimta ba, shikenan sai abin ma abinka, tunda ba a sharɗanta ma wani in ya zo da magana sai kai imani ba. Manzo Allah ne ya faɗa, dole kai imani. In dai ya tabbata manzon Allah ya faɗa abu, ko ya zo a nassin Alƙur'ani, wannan yana kanka, dole ne ka yadda. In ka ƙaryata wannan sai ka kafirta ma. Amma don wani ya faɗa, in wani ya faɗa ya zama zancensa ne, ba a ɗora ma an lizimta ma dole sai ka yadda ba, babu dole, babu dole. Yawwa, ba a ɗora ma dole sai ka bi ba. Yawwa, amma in za ka yi inkari sai da ilimi. Yawwa, sai da ilimi in za ka yi inkari. Amma an kace to kai shi kenan wannan abu kai baka sani ba, shi kenan. Shi ne mai shi sa ga ɗariƙar Tijjani aka ce ai ba dole ba ne.
Ka duk ɗariƙun sufaye ma ba dole ba ne, ba wanda aka lizimta aka ce dole sai ya zo ya shiga Tijjaniya ko kuma ya shiga ɗariƙar Ƙadiriya ko ya shiga ɗariƙar Shazaliya ko ta ɗariƙu daga cikin ɗariƙun sufaye. A'a, babu dole, babu dole. Yawwa, sai dai idan ka karɓa kai alƙawari a kai, yawwa, ka mai da shi nazaru, kai alƙawari a kai, to wannan kuma sai zama dole a kanka. Amma babu dole, yana da cikin sharaɗinta ma in za a faɗa a ce ba dole ba ce. In kana buƙata, shi yasa ba a cewa ma shiga, in kana buƙata sai alaƙana ma, shine gaskiya. Yawwa, to kaga duk abin da ya zama babun wannan, to babu ƙofa ga inkari a ciki. Inda mun zo mun ce yanzu mun lizumta dole sai ka yi ɗariƙa, to wannan ne sai ka ce kana da ƙofar da za ka yi mana itiradi. Amma in ba haka ba, ka ban mana abun mu yi. Yawwa, kai baka fahimta ba, to ni na fahimta gaskiyar abin. Na'am.
والتلقي منه.
Da kuma irin cafa da yi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
والرجوع إليه في كل شيء دق أو جل.
Da kuma mai da lamarinsa zuwa ga annabi a cikin kowane abu, abu ne babba ne ko kankani ne.
حسب ما تقدمت الإشارة إلى بعض ذلك.
Kamar yadda ishara ta yi nuni zuwa shashin wannan, ya zama dukkan lamarinsa ya mai da shi zuwa ga manzon Allah. Wannan tun taso Shehu Tijjani haka yake, duk lamarinsa sai ya mai da shi zuwa ga annabi. Tun a tasowarsa an ga haka tare da shi. Kuma nan da ya faɗa ya ce irin yadda yake cafal al'amurka, yake cafar ulumu daga hadara muhammadiyya, wannan shi ma ba abin da ya kora wannan. Don Ubangiji ta halka hanya ta ruhi, wani daga cikin wannan al'umma ya cafi wani abu daga manzon Allah, wannan babu abin da za a yi itiradi. Shine abin da nake yawan kawo hadisin Muslim ko wanda ya kashi a cikin muqaddama, hadisin Suwaid bin Sa'id wanda ya karɓa gurin Ali bin Mushir. Kaga Ali bin Mushirin yake cewa da samitu ana wa Hamzatu Zayyat, da shi da Hamzatu Zayyati sun karɓa hadisi gurin Abana bin Abi Ayash. Kaga ya ce an samitu ana Hamzatu Hadad na hawa min alf hadisin, wajen hadisi 1000 ya karɓa gurin Abana bin Abi Hayyashin. Kaga daga baya ya ce bayan ya karɓa hadisin, sai shi wanda ya karɓa hadisin gurin shi Abana bin Abi Ayashin sai ya farki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya bijirawa da shugaba, ya bijirawa da shugaba abin da ya karɓa na wannan hadisin guda 1000. Shugaba alaihi salatu wassalam sai ya ture wasu hadisai da yawa daga ciki, ya ce ba shi ya faɗa ba, in ban da kaɗan bai fi hadisi ko huɗu ko biyar ba. To abin da za ka fahimta nan, shi wannan ɗaya ne daga cikin al'ummar manzan Allah, ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, amma ya ga manzan Allah ba zamanin shugaba ba, har ya karɓi wani ilimi gurin annabi. Ai ilimi ne wannan ko? Ya karɓa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har musulmi ya fitar da shi a cikin littafin sa, malamai kuma suke aiki ma da wannan. To ashe wani daga cikin wannan al'ummar ya zo ya da'awar ya ga manzan Allah, ya sadu da manzan Allah, har ya karɓi wani abu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe wannan babu inkari a tare da shi. Yawwa, sai dai in mutum ya zo mana abin da muka san zahiri ya saba Qur'ani, ya saba qawaid na shari'a, wannan sai a yi inkari. Yawwa, amma wanda aka sani daman da salaha, aka san shi da salaha, duniya ta yi masa shaida da cewa na Allah ne, ya zo da abu, to ba da ba za ka yi inkari ba. Ya zo da haka sai mu yadda. Yawwa, sai dai in ba mu ga istiqama a tare da shi ba. Na'am.
وأما الثانية فهي دوام مشاهدته لذاته صلى الله عليه وسلم الحقيقية.
Ya ce amma ta biyun wadda ya ishara ita shine wa an hula ya gibi lamha basarin ɗin nan na baiti na biyu, shi kuma ya ce shine dawwamar mushahada ga zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na haƙiƙa. Dawwamar ya zama da'ima yana cikin mushahadar annabi.
بحيث لا يغيب عنه طرفة عين.
Ta bigiran da manzo Allah baya fukuwa gare shi ɗarfata aini da kiftawar gani.
كما ثبت مثل ذلك عن القطب الكبير المرسي وشيخ القطب الشاذلي رضي الله عنهما.
Ya ce kamar yadda wannan ya tabbata ga ƙudubin nan babba shine Marsi, Abul Abbas al-Mursi, da kuma shehunsa shine al-Qutb Shazali, Abul Hasan Shazali.
وهي التي تقدم عن سيدنا رضي الله عنه أنها من خصائص قطب الأقطاب في كل زمان.
To wannan shine abin da ya gabata ga shugaban mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala cewa wanda yana daga cikin hususiya ta qutbul aqdabi. Shi duk qutbul aqdabi wannan hususiyarsa ce, duk wanda ya taka mukamin kausiya darfata ainin baya rabuwa da manzon Allah. Yawwa, Ubangiji ya masa wani irin tajalli wanda yake mai ƙarfi, shi wanda yake kan wannan warasa ta manzon Allah. Dama ai al'ulama'u warasatul anbiya'i. Yawa, to wanda yake kan a zamaninsa yake kan warasa ta annabi, ya zama a hakika shi ne yake kan wannan warasa ta manzan Allah, to ko manzan Allah ba zai faku gare shi ba. Yawa, ba yadda za a manzan Allah ya faku gare shi, da'iman yana cikin wannan halin, yana tare da annabi. Yawa, shine in ka duba diwani za ga duk Shehu na ishara zuwa ga wannan mukamin ko wa inni ma alam hutari fi kulli halatin bi haifin minan bil mash'ar al fahm matsalabi. Za ga yana kawo jaharan atanil Mustafa bil mana'ihi ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaharan waya kazata. Haka dai za ga yana ta kakkawo su irin wannan, dai yana ishara zuwa kan wannan mukamin ne. Yawa, to duk wanda yake wannan martaba, to da darfata aina, darfata aina manzo Allah baya fukuwa gare shi. Irin sa ne ga shi Abul Abbas Marsi yake ishara akan sa ko yake cewa law hajaba anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama darfata ainin ma adatu nafsi minal muslimina. Yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai faku gare ni da kiftawa gani in ga kuma bana mushahadar manzon Allah, ya ce to da sai lissafa kansa shi ba musulmi ba ne. Yawwa, wannan shine irin abin da ya faru ga shi radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana muna Madina, Shehu haka, to a lokacin Shehu sai ya sauka a can nesa da masauki. To an zo za a tafi ziyara, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa yau ku tafi ziyara. Shi ya ce shi ba zai je ba, ya ce domin wanda zai je ziyarta ɗin yanzu ma yana tare da shi. Haka ya faɗa. A wannan shekara ina jin mun samu kamar kwana 10 a Madina, amma Shehu radiyallahu ta'ala dudu zuwansa bai fi so biyu ba, wanda a da za ga shi ne kullum ma fi ka himma ma safiya ana tashi ana karya to harami za a tafi, sai an yi azahar a can, in an yi ziyara sai an yi azahar. Amma a rana bai fi so ɗaya ko wasu biyu, sai ya ce wanda zan je in ziyarta ɗin yanzu ma ina tare da shi, bai ɓuyan min ba. To kaga duk ishara ake a irin wannan halin. Yawa, to duk kudubal aqda ba haka wannan yana da wannan, Allah ba shi wannan martaba. To alhamdulillah, sai mu tsaya a nan ko ina ne za mu tashi?